Sauti na shida, bahasin irfani da yake zo muku daga cibiyar mu ta Haidar Center for Islamic Propagation. Mun yi bayanai daban-daban kan sunaye na Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala. Abinda za mu kara akan wannan bahasi har ila yau, kafin mu zo bahasin suna ɗaya bayan ɗaya da ma'anoninsu, za mu ce yaya aka kasa sunaye. Ibn Arabi Kuddisa Sirru a littafinsa Insha'ud Dawa'ir ya yi wani kashe-kashen sunaye bisa asasin zati da sifa da ayyuka. Wannan kashe-kashen sunayen da yana da muhimmanci sosai. Sunayen da suke mafatihul ghaib la ya'lamuha illahu a cikin Qur'ani kamar yadda ya zo, sunaye ne wanda suke ba su da alaka da wannan kawun, don haka aka kira su masta'asara bihi fi ilmi gaibik, kamar yadda ya zo a cikin Bihar Anwar juz'i na 85 shafi na 234. Tana mai bayanin alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibi ahadan illa man irtara min rasulin, Suratul Jin aya ta 26 zuwa ta 27. Amma idan mun duba kashe-kashe sai mu ce na farko an kasa sunayen Ubangiji zuwa ga uwaye da 'ya'ya. Wayannan uwayen sunaye murabba'i ne na sunaye guda huɗu: wal awwalu wal akhir wal zahir wal batin. Sunan da yake jami ya tattaro su ne kalma Allahu. Allahu shine ya tattaro wannan sunaye guda huɗu. Qul ud'u Allah aw ud'u Rahman ayyamma tad'u falahul asma'ul husna. Duk wani sunan Ubangiji yana shiga ƙarƙashin wayannan sunaye guda huɗu. Allahu wanda yake zahirinsa Ar-Rahman, baɗinin Ar-Rahman Allahu. Wayannan sunan Ubangiji guda biyu. Ar-Rahman ya yi feso, ya faɗaɗa, sauran sunaye gaba ɗaya suna ƙarƙashinsa. Ar-Rahim, Al-Muntaqim, At-Tawwab, Al-Mutakabbir, Al-Qahhar, Ar-Ra'uf, Al-Malik, Al-Quddus, dukkaninsu suna ƙarƙashin Ar-Rahman. Allahu ya tattaro al-awwal wal-akhir wal-zahir wal-batin da wannan ma'ana. Dukkan abin da yake azali abadi, sunan da yake mazhar ɗinsa azali abadi yana ƙarƙashin ismin Allah. Sunan da yake abadi yana ƙarƙashin sunan al'akhir. Sunan da yake zahir, tajallin zahir ne, mazahir na zahir, wato tajalli daban-daban, ayoyi daban-daban, alamomi daban-daban, samammu daban-daban da suke a zahiri suna ƙarƙashin ismul zahir, waɗanda suke a ɓoye suna ƙarƙashin ismul batin. Dukkan waɗanda suke samarwa tun farko ta azal, samuwa ta azal da farko da gabata suna akan al'awwal, ko da ku an samar da su ne daga baya, ba azaliyai ba ne. Wayanda suke masu jinkirtawa suke zuwa bayan suna ƙarƙashin al'akhir. Duk wani abu da yake bayyana ne yana ƙarƙashin al-zahir, duk wani abin da yake ɓoyayye yana ƙarƙashin albatin. Wannan nau'i ne na kasa sunan Ubangiji Subhanahu wa ta'ala da wannan ma'ana. Amma akwai wani kaso da muka ambata cewa Sheikh ya yi bayani rahmatullahi alai, ya yi wannan kashe-kashe, shi ne kasa su zuwa sunayen zati da sunayen sifa da sunayen ayyuka. Domin wani lokaci bayyana zati a matsayinsa na zati take kasancewa, wani lokaci bayyana ce ta siffa daga siffofinsa, wani lokaci bayyana ce ta aiki daga ayyukansa. Kuma ya ba da misalin asma'uz zat, sunayen zati su ne mai Allahu, Ar-Rabbu, Al-Malik, Al-Quddusu, As-Salamu, Al-Mu'minu, Al-Muhaiminu, Al-Azizu, Al-Jabbaru, Al-Mutakabbiru, Al-Aliyu, Al-Azimu, Al-Zahiru, Al-Batinu, Al-Awwalu, Al-Akhiru, Al-Kabiru, Al-Jalilu, Al-Majidu, Al-Haqqu, Almubinu, Alwajidu, Almajidu, As-Samadu, Almuta'ali, Alganiyu, An-Nur, Alwaris, Zuljalal, Ar-Raqib. Wa'annan sunaye ne da suka kasance sunaye ne da suke dalala, suke nuni zuwa ga zatin Ubangiji a matsayinsa na zati. Amma sunayen da suke nuni zuwa gare shi a matsayinsu na sifa na Ubangiji subhanahu ta'ala su ne su Alhayyu, Ashakuru, Alkaharu, Alkahiru, Almuqtadiru, Alkawiyu, Alkadiru, Arrahmanu, Arrahimu, Alkarimu, Algaffaru, Algafuru, Alwadudu, Arra'ufu, Alhalimu, As-Saburu, Albarru, Al'alimu, Alkhabiru, Almuhsi, Alhakimu, Alshahidu, As-Sami'u, Albasir. Wa'annan suna dalala ne zuwa ga sifar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Amma sunayen da suke nuni zuwa ga aiki daga ayyukan Ubangiji su ne Almubdi'u, Alwakilu, Alba'isu, Almujibu, Alwasi'u, Alhasibu, Almuqitu, Alhafizu, Alkhaliqu, Albari'u, Almusawwiru, Alwahabu, Alrazaqu, Alfattahu, Alqabidu, Albasitu, Alkhafiru, Alrafi'u, Almu'izzu, Almuzillu, Alhakamu, Al'adalu, Allatifu, Almu'idu, Almuhyi, Almumitu, Alwali, Attawwabu, Almuntaqimu, Almuqsitu, Aljami'u, Almughni, Almani'u, Addarru, Annafi'u, Alhadi, Albadi'u, Ar-Rashid. Wannan sunaye suna nuni zuwa ga aiki daga ayyukan Ubangiji Maɗaukakin Sarki, kuma da za a ce an yi tafsilinsu bisa wannan tsari da ya fi kyau, sai zama babin zatin Ubangiji, babin sifofin shi mai girma da ɗaukaka, da babin ayyukansa wanda yake alaƙa ce tsakaninsa da kawun da samuwar da take wajen zatinsa. Sai ya fara da Allahu, wanda yake Allahu ismun lil mawjudil haq aljami' li sifatil ilahiyya alman'ut bi na'atir rububiyya almutafarrid bil wujudil haqiqi, fa inna kulla mawjudin siwah غير مستحق للوجود بذاته، وإنما استفاد الوجود من فهو من حيث ذاته هالك، ومن جهة التي تليه موجود. Wannan shine Ubangiji subhanahu ta'ala. Wannan shine tarifin sunan Ubangiji. Suna ne na haƙƙo wanda ya tattara dukkan sifofin Ubangiji. Sifofin Ubangiji baki ɗaya suna cikinsa. An siffanta shi da rububiyya, an kaɗaita shi da samuwa ta haƙiƙa ta gaskiya. Duk wani saman mai ba waci ba lallai bai cancanci samuwa ba da zatinsa, ya samu samuwa ne daga gare shi. Amma in ba haka ba, duk wani saman mai ba shi ba, ta fuskacin shi zatinsa halakakke ne. Ta fuskacin da yake bin Ubangiji subhanahu wata'ala a zatinsa, ta nan ne ya samu. Saboda haka dukkan sifofi ya tattaro su na daga ilimi da iko da aiki bisa hakika gaba ɗaya. Kuma bai yiwa a danganta wani mutum daban ko kuma wata halitta daban da wannan suna ba shi ba. Kuma shi ne ainihin sunan da yake mutlak. Shi yasa ma ake cewa aljabbaru min asma'illah, ba zai ba a ce Allahu min asma'il jabbar. Za a ce aljabbar suna daga sunan Allah, amma ba za a ce Allah da sunan daga sunan aljabbar ba. Kai har ar-Rahman da take uwar sauran sunaye, ba zai ba a ce Allahu suna daga sunayen ar-Rahman, sai dai ar-Rahman suna ne daga sunayen Ubangiji. Wannan shine mafi muhimmancin, mafi kuma girma, mafi kamalar suna, har ya zamanto shine matattarar ismul a'zam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.